Kamar yadda sanarwa ta gabata, kowa na sane, wannan zama ce wacce muke karantar da littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. Amma dalili ta kawo, sababi ya kawo, muka musanya wancan zaman da wata zaman daban. Muka ga cancanta a daidai wannan lokacin mu haska tocila mai batir 9. Muka sa wa zaman suna jana'izar Salatul Fati. Lalle Allah yana sane, wannan irin wannan zaman ban taba irinsa a duniya ba. Na daɗe ina magana akan Salatul Fati, na daɗe ina tattake ta an wuce, amma wannan karon daban ne, namu ba irin nasu ba ne. To duba da haka sai a saurara, wanda yake da kwadayin ya bibiyi littattafan da au musamman Jawahirul Ma'ani, wanda zan yi kawo dalilai a cikinsa, na sa wa ɗalibai na su tura wa shafi, musamman shafin mu ta WhatsApp da Telegram, saboda wanda yake so ya bibiya shafin da muka faɗa da juzu'in da muka faɗa da abun da muka karanta, ya kalla ra'ayil aini, ya tabbatar wa kansa haka muka faɗa, haka a gwajin a rubuce mun tuttura. Mutum ya iya shiga ya saukar ya riƙe a hannunsa in ya zo da wayarsa. Al'ilmu zinatul fata. Wannan shine a WhatsApp, shine a Telegram. Idan ka yi sacin a Telegram, wannan zai kawo maka. Sannan na biyu, ga al'umma wannan masallacin, ku gane cewa wannan karatun daban yake da sauran. Wannan karatu ba zai yiwu ba a ce za mu samu sallan isha a kan lokaci. A gaskiya ba zai yiwu ba. Saboda haka yau za mu irin ta Kano. Kwarai. Yau a gaskiya a kara mai, a kara mai. Don wannan saƙon ba na nan Maiduguri kadai ba ne, sako ne wanda duniya muke so mu aikawa. Kaga dole sai mun fitar da saƙon, ko da a taƙaice-taƙaice ne, saƙon ya fito fili randarau wanda kowa zai iya fahimta insha Allah. Allah ya mana dace. To jana'izar Salatul Fati, kabbara fudu zamu yi mata. Kabbara ta farko ta wace hanya mata zo mana? Kabbara ta biyu, menene malaman da suka zura ita suka sharhanta ta, musamman kohonin guda biyu, shi Oga Tijani din da dan Kaulaha, yaya suka fassara wa duniya wannan salatin? Za mu karanta ta. Wannan shine kabbara na biyu. Kabbara na uku, ya sharuddanta suke? Kabbara na ƙarshe, ya falalanta suke? Ba fa ni ne kaɗai zan ce da ku ba fa cewa Salatul Fati fa kafirci ne, la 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 la, wallahi ku da kanku za ku bani amsa. Wannan zaman sai a hankali. To na farko, bismillahir rahmanir rahim, za mu fara ne da Jawahirul Ma'ani, juzu'i na farko, shafi ta 273, shafi ta 273, 273. Jawahirul Ma'ani 273 zuwa 274. Nan za mu karanta mu gani ta wace hanya ta zo mana. Muna cikin kabbara na farko kenan. Wannan Salatul Fati ai kowa ya santa ko? Ya Allah kai ka sani, zan karanta ba don abun da ke cikinta ba ne, don su san mun sani. Wai Allahumma salli ala Muhammadin lil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaka nasiril haqq bil haqq Wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan shine lafazinta, shine siganta. Kafin mu zo mu baje kuli akan lafazan da sigar gaba ɗaya, ta wace hanya ta zo. Shehu Tijjani ya ce a nan Jawahirul Bayani, Aliyu Harazim yake cewa sun makala Shehu radiyallahu anhu, Ahmad Tijjani ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bani labari, annaha ita salatul fati ɗin nan lam takun min ta'lifil Bakri, bata zama ba daga wallafar Bakari. A Jawahirul Ma'ani Bakari guda biyar ne. Akwai Muhammadul Bakri, akwai Umarul Bakri, akwai Bakura, Bakura, Bakura da yawa har guda biyar. Wannan Muhammadul Bakri shi muke magana. Yace lam takun min ta'lifil Bakri, wai annabi ne zo wannan yake maganan nan. Wai ku gane fa, ba fa Tijjani ne yake maganan nan ba fa. Cewa ya fa annabi ne ya bashi labari, yanzu annabi ne yake wannan maganar. Wai salatul fati ba wallafan Bakari ba ne. Ai ina nufin salatul fatih lima ugulika. Walakinahu, sai dai shi Bakarin tawajjaha ila Allah, ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala muddatan tawila, dogon zamani, kwanaki ko watanni ko shekaru, ya fuskanci Allah yana addu'a, yana roƙon Allah akan me? An yamnahu, yayi masa kyauta na salatan, wata salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai yi wa ma'aiki. Wannan salatin ta zama fiha, a cikinta akwai sawabu jami'i salawati, ladan kowace salati ta zama ta tattara gaba ɗaya, wa sirru jami'i salawati, kuma a ciki ta zama akwai sirrin kowace salati. Wa tala talabuhu muddatan, ya ɗauki lokaci sosai yana neman wannan a gurin Allah. Summa ajaba Allahu da'awatahu, sai daga bisani Allah ya amsa masa addu'a. Fa'atahul malaku, sai mala'ikan ya zo masa, sai mala'ikan ya zo masa bi hadhihi salati, da wannan salati ta alfati lima ugulika. Mala'ika ne ya zo da shi maktubatan, mala'ikan ma ba a baki ya zo da shi ba, a rubuce ya zo da shi. Maktubatan, a rubuce ya zo da shi, fi sahifatin minan nuri, a wata takarda ta haske, a ciki a rubuce ya zo da ita. Wannan annabi ne yake ba Tijjani labarin abin da ya faru. Kun ji wannan gaba? Wato a wannan gaba salatul fati ba wallafan mawallafi ba ne. Kun gane? Bakari ne yake roƙon Allah ya bashi wata salati, tunda shi ya raina na annabin. Ai raina na annabi ke sa ka nemi wani daga Allah. Annabi ya zura salati wa duniya, har sahabbai sun tambaya ya sanashe su, amma shi wannan bai wadace shi ba. Yana roƙon Allah ya bashi wata wannan ba wanda ba wannan ɗin ba. Cikin wannan yanayin sai mala'ikan ya zo masa. Zan zo ganar duniya kaf, wannan wani mala'ika ne. Ai yau malam sai a hankali. Fatahul malaku, mala'ikan ya zo masa bi hadhihi salati, da wannan salati a rubuce, maktubatan a rubuce, fi sahifati. Wannan rubutun matawaye zan karanta shi. Waye ya rubuta wannan salatin? Shi ma daga littafin su zan karanta. Fi sahifatin minan nuri, a wata sahifa takarda na haske, da shi a rubuce mala'ikan ya zo da shi. Abunda Jawahir Ma'ani bai faɗa ba biyu ne a nan. Na farko, wannan hasken wani haske ne? Bai faɗa ba. Sannan da mala'ikan ya zo da shi sai ya karantar da shi, ko da ya mika masa sai ya juya ya tafi? Wanne ne bai faɗa ba? Mu za mu karanta yau. Mala'ikan da ya zo da shi a takarda ta haske ɗin, shin mala'ikan sai ya ce ga Allah ya ce in karantar da kai, ya karantar da shi abin da ke cikin, ko kuma da mala'ikan ya mika masa sai ya juya baya abun shi kawai sai ya karanta takaran kansa? Zan karanto shi. Wannan na ɗaya kenan.
Yadda aka tazo, mala'ika ne ya zo da ita a takardan haske a rubuce, kuma mala'ikan ya zo da shi ko a takarda ta haske mala'ikan ya zo da shi. To wannan gaba da ɗaya irin wannan cikin Duratul Kharida juzu'i na 4 shafi ta 201 a cikin Ad-Durratul Kharida sharhu Yaqutatil Farida juzu'i na 4 shafi ta 201, nan ya fara maganan Salatul Fati yadda ta zo. Sai yake cewa sai da ya kawo baiti, yace duk wanda yake yin Salatul Fati ma'a intikadi innaha, ya kamata ya zama annaha, ma'a intikadi annaha fi sahifatin minan nuri unzilat bi aklami qudrati. Wannan baiti ne. Salatul Fati a cikin takarda ta haske ne ta saukar, an rubuta ta da alkalamin kudura. Kaga Jawahir ne bai kawo ba da me aka rubuta wannan, da alkalamin kudura, ba ma alkalami ba, bi aklam, alkalman kudura. Ai akwai tambayoyi, bari sai na gama karantawa. To malamin da ya zo sharhin wannan maganar sai ya ce faɗinsa cewa fi sahifatin minan nuri, a takarda ta haske, sai ya ce al'azali, hasken zatin Allah. Don ka gane ba haske wanda Allah ya halitta ba ne, a'a, hasken Allah da kansa zatinsa ɗin da shi aka samu wannan takardan, sai aka yi rubutu a jikin takardan, sai aka kawo haske na zatin Allah. Sai ya ce unzilat ma'ana ai maktuba, ta sauka a rubuce ne bi aklami kudratin azaliya, don ka san kudura din mata azaliya ce, ba wanda daga baya aka samu ta ba. To sai yana fashin baki akan wannan har ila yau, don ya ci shafi da yawa, ya ci shafi da dama akan sharhin wannan maganar. Sai ya zo shafi ta 206, sai ya ce fi sahifati minan nuril azali unzilat maktuba bi aklamin kudura al-ilahiyya, kudura ta Allah, alkalamin Allah, alkalamin Allah. Jama'a, alkalamin kudura guda ɗaya ne wanda Allah ya ce shine, annabi ya ce shine farkon halittar Allah. Allah ya ce da alkalamin uktub, rubuta, yi rubutu. Sai ya ce da Allah, me zan rubuta ya Allah? Allah ya ce uktub makadiral khalaiqi ila qiyamis sa'a, rubuta duk abun da zai faru wa halittuna har a tashi kiyama. Wannan shine alkalamin kudura. Amma suna su alkalin ma ne ma daban banda wancan, kuma na Allah, kuma rubutun ma na Allah. Shi wancan duk Allah umarni ya masa uktub, rubuta. To yanzu wannan Allah ne da kansa ya rubuta. Sai ya ce walaysa min talifi zaidin wala amr, ba wallafan zaidu ko amru bane, a ba manan ba rubutun mutum bane. Zan kawo faɗi muku fashin bakin sa har yanzu a littafi. Sai ya ce bal ba haka ba, hiya min kalamihi subhanahu wa ta'ala, magana ne na Allah. Kun gane? Ya ce a Salatul Fati magana ce na Allah. Ai akwai magana, wannan maganar ta zati ko ibara. Zan zo inda zan kawo al'as'ila, akwai tambayoyi na zan yi wa waɗannan abu da zan karanta su, akwai na rubuta shi, idan na zo gabar zan kawo fifikon Salatul Fati akan Qur'ani ta hanyar ma magana da Allah din. Ƙwarai. Ah, muje zuwa malam. Ai kamar yadda na faɗa a Damaturu, tarika tana da da a Damaturu, haka a Maiduguri. Shin tarika tana da da a Maiduguri? Yace hiya min kalamihi subhanahu wa ta'ala, a zance ne na Allah. To ina masu cika baki cewa ai wai hasiya ne na Qur'ani shine kasance wata zancen Allah, amma Salatul Fati ba haka ba. Ai ina haka faɗa maka, nuna gurin in ka haihu, ka nuna inda aka ce ba maganan zati bane, nuna gurin. Wane mutum malam? Sai ya ce mallam ya takid, duk wanda bai yarda har a zuci ba, annaha min kalamillah, cewa Salatul Fati ba zancen Allah bane, duk wanda bai imani da haka ba, la yasihhu lahu sawabul mazkuru fiha, ladan da ake magana za a samu a cikin ta kaf ba zai samu ba.
Wannan masu ita suke magana, wannan masu shi su suke magana. Idan ba ka yi imanin cewa Salatul Fati zance ne na Allah ba, ladan da ake magana ba za ka samu ba. Nan gaba kaɗan sai ya ce hiya min kalamin lahi kal ahadisin na kudusiya. Bayan ya ce fa a rubuce aka kawo a takarda ta haske, haka yake ba? Sai kuma na biyu ya ce wannan zuwanta na biyu kenan. Na farko an kawo a takarda na haske a rubuce na ɗaya. Na biyu kuma nan ya ce kal ahadisul kudusiya, kaman hadis kudusi ne aka zo shi. Kaga shi ko hadisul kudusi ba rubuce aka kawo ba, ba kuma a takardar haske ba. Kun gani, ba ma kawo ta aka yi ba. Za mu zo gabanta. Yana ta yin shari summa intikadan annaha kad baradat min hadratil ghaibi lahu sirrun. Wai kuma kai iya yarda cewa Salatul Fatihi daga halaran Allah ne ta bayyana, daga halaran Allah ne aka ɗauko ta. Kaga Qur'ani kuma daga Lauhul Mahfuz aka ɗauko shi. Ko wannan ba daga Lauhul Mahfuz ba ne, a daga hadaran Allah. Shi ko hadaran Allah yana sama da Lauhul Mahfuz, yana ma sama da al'arshi. Kaga inda ma aka ɗauko Qur'ani da inda aka ɗauko salatin mame akwai bambancin ɗaukaka. Malam, ka zo shafi ta 207. Yana ta yin sharhi sai ya ce abunda za ka yarda a dole akan Salatul Fati guda 10. Na ɗaya ya ce awwaluha al-iznu min al-qudwa. Kafin ka ɗauka kai ka yarda ka samu izini na yin sa daga kuduwa. Wannan addini Fir'auna ne. Abu ga mai kyau amma kafin ka yi sai ka samu izini daga mai shi na farko. Aw liman adina lahu, ko wanda kuduwan ya bashi izini ya baka tukuna kafin ka fara addu'ansa. Kaga shi ba bayan sa haka kawai ka sa kai kana yi, a sai an baka ma kafin kai addu'arsa. Kuma wanda zai baka ya zama in ma kuduwa in ma wakilin kuduwa. Na biyu wa saniyuha an ya'taqida, ya yarda ya yi imani annaha min kalamillahi ta'ala, zancen Allah ne. Ka abu ka doka kai ya zama zancen Allah ne. Na uku ya ce salisu wa istihdaru suratil karima bayna yadayhi, ka halarto da sura mai daraja a sanda za ka yi addu'an Salatul Fati, ka halarto da foton annabi kafin kai. Dan Allah, ibada buƙata ake ka halarto da Allah, ka halarto niyya mai kyau ga Allah sai kai. Wannan shi abu da ake buƙata. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Amma su suka ce yayin da zaka yi wannan addu'a matsayin ibada ka halarto da annabi. A cikin Rimahu suka ce idan baka samu halarto da foton annabi ba, to ka halarto da foton Shehu Tijjani sai kana yi. Eh, ƙwarai. Wa rabi'uha, na fudunta, an yatasamaha ma'ana salati bi kalbihi, sanda kana yi ka halarto ma'anan me kake faɗa. So da yawa nake magana, ni fa ban ga ɗan tarikan da yake Salatul Fati kuma ya san ma'ananta daga bakin Shehu Tijjani ko Ibrahim Inyas ba a yi shi ba yanzu. Kuma ga shi sharadi ne kafin ka yi ka san ma'anansa tukunna, sanda kana yi kuma kana halarto me kake faɗa kana sane. Sannan kuma na wa khamisuha, na biyar, an ya takira, ya yarda har a zuci anna Allah ta'ala yanubu alaihi fi sati alaihi sallallahu alaihi, Allah zai wakilci salatin da ya yi shi mai mai masa salatin. Wannan ko mu a wajen mu haka ne. Sadisu ha, ku duba ku ji na shida, ga inda kuma kafircin take. Ka ji na shidan, sadisu ha, na shida daga sharadin Salatul Fati na shida, ya ce an ya takida, ya yarda har a zuciyansa annahu sallallahu alaihi wasallam, shi annabi da kake mai salati ɗin nan, ainu zati, shine Allah din. Abba, ina da ina dan tarika da wanda aka haifa ta hanyar shari'a ba shege ba, ina yake miki mana mana, ina yake dan in dai ta hanyar shari'a ka haifo shi, ina yake? Gashi nan ya ce an ya atakida, ya yarda har a zuciyansa annahu sallallahu alaihi wasallam aina zati, shine Allah din.
Wa sirrar zati shine kuma sirrin Allah. Wa sirrul mawjudat kuma shine sirrin halittu kakab kafin kai. A jira malam, ai wannan ban yi kokwata ba wallahi. A wallahi kokwata ban faɗa ba. Ai yau wallahi sai an yi ta malam. Gaba na gaba. Kaga yanzu mun samu zuwanta biyu aka faɗa a takarda ta haske a rubuce alkaramin kudura ta azali kuma ko aka zura shi. Na biyu kuma a kaman hadisul kudusi ne aka zo shi. Kaga ne ko? To na uku, duk da shi a ƙarƙashin na biyu akwai magana a cikin Bughyatul Mustafid shafi ta 444 444 kenan, suke cewa a ciki inna hadhihi kitaba, wannan rubutun da kuke ji muke magana aka zura shi a rubuce, wannan rubutun da kansa din tukura min kulli nahiya, ana karanta ta kowane hanya, ta kowane gefe kana iya karantawa, alassawa a daidai kuma zaka karanta, la ta tagayyar, baya musanyawa, baya canzawa. Ai kullama kullibatil warakatu in kalabatil kitabatu linkilabiha, in an kawo a rubuce a haka a takardar haske, to juyawa baya canza shi, ko ka juya haka zaka kasa daidai ne. Kaga yanzu inda a haka ne in ka juya mata yi bai zaka kalla ba. Amma to shi takardar da aka kawo Salatul Fati, in ka ganta haka daidai, in ma ka juya rubutun da kanta automatically take juyawa haka. Amma kun ga Qur'ani izib 60 sahabbai ne suka rubuta, ba Allah ne ya rubuta ba, kuma ba takardan haske ba ne, su suka rubuta da irin abun da suka rubuta, fefan itace so, jikin kashi so, jikin tufafin su so, haka suka rubuta suka tattara ya zama littafi guda. Hanya na uku kenan. A hanya na biyu kenan. Hanya na uku kuma suka ce, duk da anan ban magana ba har yanzu akwai wani abu. Kala Sheikh Muhyiddin, bayan mun kawo yanda za a kasa littafin, sai Ibnu Arabi at-Tayal Andalusi yake cewa wai wa qad ra'aytu warakatan, aini ma na ga wata fefa nazalat ta sauka daga sama ala faqirin, ga wani shehi mai suna Faqiri, fil mataf, a wajen tawafi a Makka kenan, bi itqihi minan nari, a cikin takardan an rubuta kayyantacce ne ga wuta. Haka aika aiko daga sama, aka aiko daga sama, kai ba kai ba wuta, kayyantacce ne. Shi ma takardan na kalla nan ala hadhihi sifa, shi ma irin wannan ne, kana juya rubutun tana juya da kanta. Kai ba ma haka ba, falamma ra'aha an-nas, sanda mutane suka kalli wannan littafin, alimu annaha laysat min kitabati makhluqin, suka ce kai wannan ba rubutun dan adam ba ne, rubutun waye kenan? Na uku suka ce a wahiya mimma yulhimuhu Allah ta'ala li awliyaihi, a yanda tazo daga cikin abun da Allah yake waliyai ilham. Yanzu ba zuwa da shi aka yi ba kenan, ba kuma kaman hadisul kudusi ba kenan, a shi ilhami akai, maktuban bi kalamil qudra, a rubuce a alkaramin kudura, ala hajarin, akan itace. Oh, yanzu ba akan takardar haske ba, ala hajarin, yana zuwa akan itace, ana samu akan itace, aw warak aw shajar, aw yasma'una alhatib aw yatalaqawnahu an yasma'u, ko su kalla a jikin itace su ƙofa, ko a jikin dutse su kalla su ƙofa, ko a jikin wata fefa su kalla su ƙofa, ko su ji kawai ana magana a sama, ana musu magana kawai su ji su haddace, ko annabi ne ya koyar da su. Fin naumi awil yakaza, ya koyar da su a bacci ko a farke. Hanya na uku. Hanya na huɗu kuma a'a ba haka ba ne, waradat, samo ta akai wannan salatin min hadratil haqq tabaraka wa ta'ala, halaran Allah, wato hadratul kunhil haqq, wato hadratul ahadiyya suke nufi, hadratu alhahuti shi suke nufi. Shi ma za mu magana akan sa. Ya zo ne ala tariki ta'lim, ala tariki maza, ta hanyar koyarwa. Oh, mala'ikan da ya zo ashe bai juya ba kenan, ya koyar.
Amma sai suka ce wafka ma kaluhu fi fatihatil kitab, yanda Allah ya saukar da fatihatul kitabi haka aka saukar da salatul fati. To shi ko fatihatul kitabi Jibrilu na zaune a gaban ma'aiki aka saukar. Ashe kenan mala'ikan da ake magana can ba Jibrilu bane. Wani mala'ika Jibrilu da kansa da yake zaune a gaban fiyayyen halittu sai ya ji wani kara a sama, sai da shi da kansa ya daga kansa sama yana kallo. Shi Jibrilu da kansa ya daga kansa sama yana kallo, sai ya ce da annabi, an buɗe a sama wani kofan da ba ta buɗe ba sai yau. Sai ya ce ga kuma wani mala'ika yana saukowa bai taba sauka ba sai yau. Wato wannan shine ya zo da salatul fatiha kenan. A to suka ce wafka ma kanu fi fatil kitab, mala'ika da bai taba sauka ba shine ya sauka. Kofan da ba taba buɗe ba don salatul fatiha aka buɗe kenan. A babba mamala babba ba. Sannan annabi ya ce a ƙarƙashin al'arshi aka zo da salatul fatihatul kitab. Shi kuma wannan a hadaran Allah ne na hahutu ahadiyya aka zo da shi. Shattani bainahuma. Wannan na huɗu kenan ko? Gaba na ƙarshe na biyar yanda aka samo. A'a, wai Muhammadu Bakari din ne ya kalli salatul fati a jikin Allah. Dubi wannan kalmar. A bari in kunna muku shi wannan gaban kunnawa ne. Don na ga wannan gaban don na ga kabara na ku yayi yawa. Saboda haka bari ku ji da kunnen ku shehu yana magana.
Abin da yake so sai ya ga salatul fati a cikin zatin Allah, sai ya ga salatul fati a zatin Allah.
Bari kara mayarwa.
Ya samu abin da yake so sai ya ga salatul fati a cikin zatin Allah, sai ya ga salatul fati a zatin Allah.
Shi malamin ya ce sai ya ga salatul fati a jikin zatin Allah. Zan kara nanatawa.
Ya samu abin da yake so sai ya ga salatul fati a cikin zatin Allah, sai ya ga salatul fati a zatin Allah.
Shi mai sharhi kuma sai ya ce sai ya ga salatul fati a zatin Allah. Shi kuma malamin ya ce sai ya ga salatul fati a jikin zatin Allah. Wato shi mai sharhin ma kalman jikin yayi mai girma. Wani ku karaje. Wani ku karaje.
Ya samu abin da yake so sai ya ga salatul fati a cikin zatin Allah, sai ya ga salatul fati a zatin Allah.
Sai ya haddace ta, kun ji ba? Sai ya ganta a zatin Allah sai ya haddace ta. Wato wannan hanya na biyar kenan. Muhammadu Bakari ganinta yayi a jikin zatin Allah sai ya haddace ta. To tambaya da muke da shi a wannan gaba guda biyar, wanne ne gaskiya? Muna da tambayoyi kamar haka. Tambaya mu na farko kamar zo ta gaba. Me bambanci tsakanin wannan takardan da aka kawo salatul fati asalinta da manzo sallallahu alaihi? Bari ku gane wajhu shabihi din. Suka ce an halicci ma'aikin sama daga hasken Allah, haske na zatin Allah aka gusura aka halarci ma'aiki sallallahu suka ce. To kuma a nan ma takardan da aka kawo salatul fatihi daga hasken zatin Allah shi ma aka gusura aka kawo. To ina tambaya, tsakanin wannan takardan da ma'aikata sama wanne ya fi ɗaukaka? Tunda shi ko Allah subhanahu wata'ala bai da gabbai, bale a ce wata gaban ɗaukaka ta yafi wata gaban. Ko Allah bai da sashi, bale a ce wata sashin ɗaukaka ta yafi wata sashin. Kuma Allah bai da soho da sabo, a ce Allahn shekaran baya daban yake da Allahn wannan shekaran. Shi ma hasken Allah baya expire, bale a ce shekarar 100 baya daban yake da shekarar nan. Tunda daga hasken aka ɗauko aka halarci annabi, aka kuma ɗauko aka halarci wannan takardan.
To shin menene bambancin asul da aka samu annabi da wannan takarda? Akwai bambanci a ciki? To ɗaya ne. Asali ma'aiki hasken Allah, asalin takardar Salatul Fati hasken Allah, harki kuma na zati. Ainal farq, ina bambanci? Idan ko babu bambanci, zan kai ku ga kafirci. Dalili kuwa shine mu a wajenmu annabi shine fiyayyen halittu. To a wajen ku ina fifikon annabi akan wannan takardan? Ina wannan fifikon? Ku gaya mana, tunda shi Allah ba wani nan ya fi nan, nan ya fi nan, sama ba su sama su ba kasa su babu a Allah ko? To daga hasken Allah aka gusuro aka halarci annabi, aka kuma gusuro aka halarci wannan takardan. Kenan mabubbugar annabi da takardan duk ɗaya ne. Kun gane da suka faɗa? Inda aka ɗauko takardan da inda aka ɗauko ma'aiki duk me ɗaya ne. Wannan kafirci ne, kafirci ne. Kuma rashin yardanka annabi shine fiyayyen halittu ma din kafirci ne. Sai ku gaya mana, ku ce ga bambancin, sai mu ji ku kafin mu daura namu a kai. Sannan na biyu, a karatu ba a samo haske sai a shay'un ka'imun bi zatihi. Wannan ko balidi a karatu ya san haka ne. Ba yadda za a ga haske sai a jikin wani abu saye da zatinsa. Misali wannan globe, ai sai da aka samu globe tukuna aka samu haske a jikin globe ɗin ko? Haka tauraro, haka farin wata, haka rana, ai sai da aka samu rana tukuna aka samu hasken rana a jikin rana. Ko kun gane? Sai da aka samu farin wata tukuna aka samu haske a jikin farin wata. Sai da aka samu tauraro tukuna aka samu haske a jikin tauraron. To wannan yana cewa kamar yadda ɗaya daga cikin malamai na magabata suke faɗa daga Tijjanin zuwa nan kenan, suke cewa idan kuka ce annabi an halicce shi da hasken Allah, kun mayar da Allah jiki, haka ya ce. Kuma lalle haka ne, don haske ba a ɗauko a gusura sai abin idan ya zama jiki ne. Inda ka camko haske, inda ake camko haske, to in har za ka camko to abun jiki ne. To kun yi da Allah jiki ne? Muna da wannan tambaya, shi ma ku amsa mana. A wani mutum malam magana iyawa akwai ne? Tambaya na gaba, hadisun ka kuka ce kaman hadisul kudusi yadda aka samu ta. To hadisul kudusi zance ne wanda ma'aiki ya ji daga Allah sai ya karanta wa al'umma. Amma shi ko salatul fati, shin annabi ne ya ji daga Allah ko kuma kuka ce saukarwa aka yi? Kaga cewa duk kun faɗa, wanne ne daidai, wanne ne gaskiya? Sannan kuma tambaya na gaba, idan har daga Allah aka gusuro wannan takardan da aka halicci fefan nan, da kuma wannan takardar aka, wannan hasken aka gusuro aka halicci ma'aiki sassama, me bambancin Allah da kuma ma'aiki? Kamata ya ma'aiki karyar su, don shi Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Allah kuma wanda baya mutuwa, ko rayayye ne baya mutuwa, ko ba haka ne ba? To kamata ya hasken da aka gusuro daga Allah kar ya mutu. Kai ni tambaya na gaba ma, shi wannan takardar a duniya yanzu ina yake ne? A ina yake? A wani gidan waye yake yanzu? Yanzu a duniya jama'a, inda akwai takardar kamata a ajiye shi a gidan tarihi, sai a je ana ta kallo, ai wannan shine aka ɗauka daga zatin Allah aka kawo mu kalla. Kafuran Makka Suka ce da ma'aiki sallama lan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban nakra'uhu. Hau sama, bayan ka hau kuma ba za mu yadda da kai ba sai ka zo littafi a sama, sai ka kawo takarda a sama ka karanto mu ji tukuna mu yadda da kai. Annabi ce ai zan iya, bai ce ba in ai zan iya, yace kul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Yace Allah ya sarkaka ni kuma me mutum ne fa, wato mutum bai da dama ya hau sama ya saukar da littafi. Kuma alkalin man kudura ba ma alkalamin kudura ba, alkalin man kudura ina suke? Sannan kuma Qur'ani wahayi ne daga Allah, Salatul Fatiha wahayi ne daga Allah kamar da kuka faɗa, wanne yafi? Kun ga kunnen doki ne ko? Kenan ba a ɗaukakan Qur'ani akan me? Salatul Fati. A zahiri ma Salatul Fati ɗaukaka da yafi Qur'ani. Shi Qur'ani a nan doron kasa aka rubuta shi, amma Salatul Fati a sama da saman bakwai wai aka rubuta, aka zo a rubuce. Kaga gurin madaban ne, wannan akan kasa, wannan kuma a sama da saman bakwai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma Qur'ani ɗauko aka yi daga Allahul Mahfuz. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha zuwa ƙarshe. Allah ya ɗauko Qur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, daga saman duniya zuwa zuciyar ma'aiki sa sama da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Ko? To, shi kuma Salatul Fati ba daga Lauhul Mahfuz ba ne, a shi daga hadaran Allah ne. Kaga fifiko na biyu? Fifiko na uku, Qur'ani sahabbai ne suka rubuta. Annabi kira sahabbai la taktubu anni ghayra alquran. Kar in na faɗi abu kuna rubuta an ba Qur'ani ba, in Qur'ani ne ku rubuta duk da na faɗa. Kenan suwa suka rubuta Qur'ani? Sahabbai. Amma Salatul Fati Allah ne ya rubuta. In ji to kenan ai tsakanin Allah da sahabbai ba ma ka hada. Kun ga fifiko na uku? Fifiko na huɗu, Salatul Fatihi da takardan haske na zatin Allah wai aka rubuta, amma Kur'ani da kashi kashi da kuma ganye, lamban ganye aka rubuta aka maida shi littafi. Tsakanin takardan da aka samo daga hasken Allah, zatin Allah, da kashin da aka ci ma aka bari a ƙasa, kama hada. Kaga yanzu anama baka fahimci a uslubinsu Salatul Fati ya fi Qur'ani ba. Na biyar, Salatul Fatihi guda ɗaya yana daidai da Qur'ani so 6,000. In baka gani baka sha maka gwari gwari 6,000. Wai wani ke cewa ai ba a ce ba afdalu afdalu, ai da ba da ni da kai muka zauna ba ka isa ka gaya mu wannan maganan ba, wallahi ba a haife ka ba. To bari a hankalce din, wai ai ba a ce ba ai a gurin Salatul Fati ta fi Qur'ani, ai ba faɗa ba cewa kai tana daidai da Qur'ani 6,000. Da Allah kaga wauta. Ai gara ma a ce ta fi Qur'ani. Eh wallahi gara a ce Salatul Fati ta fi Qur'ani ce tana daidai da 6,000. Baka gane yaren ba har yanzu malam? Dan baka gane ba har yanzu? Bari in gane da ku. Suka ce ba wai Salatul Fati ba a ce ba ai tana daidai da Qur'ani. Oh, ta fi Qur'ani. Ai ba faɗa haka ba. Ba ce ba afdalu minal Qur'ani, ba faɗi haka ba. Cewa aka yi tana daidai da Qur'ani so 6,000.
Shi nake gaya muku wai mai Qur'ani ba ni guda ɗaya. Wannan shine Qur'ani ko kuma sai ya kai 6,000 kamar ya zama Qur'ani? 6,000 fa adadi ne. 6,000 adadi ne, ba shine Qur'anin ba. Ga Qur'ani to guda ɗaya tana daidai da wannan so 6,000. Wanda yanzu sai na ce da kai ma tafi wannan. Ai gwaranci ne ce da kai tafi wannan. Wallahi gwaranci ne in ce da kai tafi wannan, gwaranci ne. Ina maganan tana daidai da wannan so 6,000. Akwai da uwa ta haifi shi gaya wannan magana malam? Akwai dan da uwa ta haifi. To ni ai ko ladan ka zo ka gaya ma gaba na ka ce lada ake nufi. To ni bar ma ladan, bar ladan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fifikon maganan Allah akan maganan wani Allah shine fifikon Allah akan wani Allah. Kenan bil aks, idan ka fifita zancen wani akan zancen Allah, to ka fifita mutumin akan Allah. To ga kaga ga yadda aka samo shi, ba mu san maka fi Qur'ani ba, gashi nan solo ne kala kala. Sannan a Jawahiru Ma'ani tambaya ta gaba akwai fa magana hadis ba bai fa abu da yawa fa, wallahi akwai magana. Kun ga yanzu mun karanta Salatul Fati magana ne na zatin Allah ko, amma a cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na farko shafi ta 326 zuwa 327 a wannan littafin kenan, Shehu Tijjani ya ce Qur'ani ibara ce ta maganan Allah, ba maganan Allah ne kai sai ba, a'a ibara ce ta maganan Allah. Amma kuma Salatul Fati magana ce ta zati. Shi kuma Qur'ani ibara ce. Ibara kusa mai ibara, in nace misali in nace Qur'ani kace Qur'ani, Qur'ani. To ni nace Qur'ani, kai kace Qur'ani. Kun gani kai ai abunda na faɗa ne ka nanata, amma wanda ka faɗa ba shine na faɗa ba, shine ibara. Qur'ani ibara ce ta maganan zati, amma ita Salatul Fati maganan zati ne kai tsaye, babu fifiko a kai. To wannan gaban kenan na ɗaya. Wannan kabbara ɗaya mun gama da kabbara na ɗaya. Saura kabbara na biyu. Shugabannin yaya suka fassara shi? Ai na ga muku babu dan tarika wannan tun a Ghana na fada, tun a Ghana na fada. Ba dan tarikan da ya haifu ya fassara fassaran Shehu Tijjani. Allah ba haife shi ba. Yana fassara wa shi da kanshi sai ya kalmi kalmar shahada. Ni kuma yau zan fassara a araha. A araha zan fassara. Bayan na gama da na Shehu Oga kwata-kwata sai in fassara fassaran Inyasi. Shi ma a araha. Zan ba ku kyauta ba CDD ba sadada. Bari in karanto mu gani. Musulunci ne sai mu gani. Aliyu Harazimi ya ce a juz'i na farko kenan shafi ta 382, ai afwan 282, 282, wannan bugin na Dr. Idris Arradi, wannan bugin shafi ta 282, ku buɗe shafi ta 282. Ali Harazimi ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu an ma'ana salatil fati lima ugulika. Na tambayi Shehu Tijjani me ma'anan salatul fati lima ugulika. A Jawahir Ma'ani kakaf kakaf kalmar alfati lima ugulika 58 ne. In ka kara guda ɗaya kara tukuci. Me ma'anan wannan salatin? Sai na tambayi, yanzu zan zo an yi man karanto daga nan.
Wai annabi yake da Shehu Tijjani, zan karanto ku ji radau. Ka karanta wa al'umma ma'anan Salatul Fati, ka bayyana bayyana da ba kokonto ko kaɗan, wanda kowa zai gane. Ka bayyana musu me ma'anan Salatul Fati anan, kuma zan fassara. Shi ma akwai bama bama anan. Yanzu a littafi mai gaba ɗaya din an tambaye shi me ma'anan wannan salatin ne. Ai ya kamata da kuma haka za ku yi haka. In an ba ku sai ku ce malam akara makala kai sharhanta mana me lafazin masa, musan abun da muke, musan abun da muke muna yi a sane, a sharhanta mana. Wallahi malaman ma da yawa gabowa ne, ba su san me ma'anansa ba. Gabo me jam'in gabo ne wai? Gabobi ne. Ku ji maganar me malan Salatul Fati an tambayi oga kwata-kwata, ya ce fa jaba radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya amsa kala sai ya ce ma'ana hu, ma'anan sa shine alfatih lima ugulika, mai buɗe abunda aka rufe, min suwaril akwani, na suran halittu. Annabi shine mabudin suran halittu. Kalmar al-akwan a jawai ne kakaf 61 ne. Zan zo yi muku magana a kai. Ya ce shi ne alfati, mabudin abun da aka rufe, min suwaril akwani, na suran halittu. Fa innaha kanat mugulaka, da a rufe take, fi hijabil butun, fi me hijabil butun, a cikin shamakin ɓoye a rufe yake. Wa suwaril adami, a suran babu, suna ɓoye a cikin suran babu. Wa futtihat magalikuha, sai aka bubbude makullan dame bisababi wujudihi sallallahu alaihi wasallam, dalilin samuwan ma'aiki sai aka bubbude waɗannan kofofin. Wa kharaja, sai suka fito gaba ɗaya, min suratil adami ila suratil wujud, daga suran babu zuwa suran akwai. Wa min hijabil butuni ila nafsiha fi alami zuhuri, daga shamakin ɓoye sai ta zo duniya bayyane. Halittu suna ɓoye a shamakin ɓoye, ba a san da su ba. Dalilin samuwan annabi sai aka san da su, sai suka zo duniyan bayyana. Kaga wannan lafazi kaman ka gane kaman abun simple ne fa, eh haka ne yayi ko ya kai mala, ya kai mala, ai ba haka bane. Farko kalmansa min suwaril akwani, daga suran halittu a ɓoye, suran halittu a ɓoye, sai annabi ya zama mabudinsu, suka zo suka bayyana. Kun gane? To yanzu lafazi kaga kamar simple haka, amma a Jawahiru Ma'ani da kansa shau da kansa ya fasara har yanzu. Idan aka samo halittu ko kuma kafin a samo halittu ɗin, tunda ma'aiki shine dalilin samuwan halittun, to a wace hadara? Wannan hijabiyatul butuni ɗin nan, min hijabil butuni da suratul adami, ya nufin hadratul ahadiyya yake nufi, hadratul kunhil haqi yake nufi, zatu sazaj yake nufi. To a wannan halaran da Allah ne kadai ɗaya ɗayansa, sai annabi ya zama dalilin samuwansu. Shin a lokacin halaran nan ma'aiki yana nan ko baya nan? Sai da aka samo shi tukunna, dalilin samo shi sai ya zama dalilin samuwar halittu, ko kuma a halaran maɗin annabin yana nan? Kai, ai wallahi sai ka san Jawahiru Ma'ani malam. To duba da wannan gabar zan kai ka wata safa inda maka flashin kasancewa halittun nan da aka samu a wannan halaran da ma'aikin ya zama dalilin samu halittun a wannan halaran duk alloli ne. Wato Allahn farko Allah, Allah na biyu annabi, Allah na uku halittu. Shine ma'anar Salatul Fati lima ugulika. Kaga a nan min sul akwani ba haka ya ce ba? Fa inna kana mugulaka fi hijab butuni, ba haka ya faɗa ba? To garzayo shafi ta 457 zuwa 8. Shafi ta 457 zuwa da 8. Kasancewa waɗannan akuwan duk alloli ne. Yace ta 457, ya ce kazalika sahibu rutubati haqqil yaqini laysa fi nadarihi illa al-hadratu ilahiyya. Wannan shi halaran da aka samu wannan aka samu ma'aiki kenan kafin a samu halittu. Wa in nazara ila mutafarriqatil kauni, ba muna magana suwarin kauni akwani ba, mutafarriqatil kauni fama fil wujudi kullihi fi nazrihi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Halittun kakaf wanda zai kalla shine Allah ne yake kallo. Nan bai fito ba, ka zo shafi ta na gaba kenan 458. Yace a lokacin da ya zo hadaratun gaba sai ya lissafu su gaba da nan ya kawo wani hadisi da yake da akwai da wanda babu. Wanda akwai shine kana Allah wala shay'a ma'ahu. Wa hadhihi alhadratu zatiyya hiya hadratu tamsi wal ama. Haka in ya ya faɗa, zan zo karanta muku kuje. La zuhura fiha lismin wala sifa. A wancan halaran ba bayyana suna, ba bayyana sifa, sai bayyanar me? Sai bayyana zati da zati. Shi yasa yake maka a nan illa zatu bizati fi zati ani zati. Fal khalqul makhluquna hum zahirul akwan. Halittun nan shine zahirin halittu, amma wasuwaruha shine surarinta, wa ma ta'arrafa ilaihim illa bi zahiril uluhiyya. Halittun nan gaba da kakaf da kake jana magana suka bayyana suka yi a matsayin alloli ne. Sai annabi ya zama dalilin bayyanan su a matsayin alloli. Ai bai kare ba har yanzu. A'a, mu je zuwa bai kare ba malam. Kaga gaba na biyu kenan? To bari mu je a dai shafin nan inda ya fassara Salatul Fati. Ka je shafi ta 734 inda yake cewa Allah ne cikin halittun nan da muke magana ya ɓoye kansa a cikinsu. Mu je shafi ta 734 a nan kenan, juzu'i na biyu. Ka je kai ta 734, 734. Wannan halitta muke magana tab Allah ne ya bayyana tare da su. Wai 734, yawwa, gashi nan 7 nawa 34. Ya kawo baiti daga baiti na 733 ya fara. Wasu ila sayyiduna radiyallahu anhu an ma'ana hadhihi al-abyat haqiqatun zaharat fil kauni. Kaji ba? Haqiqatun zaharat fil kauni. Haqiqatun zan zo hanta muku da kansu ga sun rubuta. Allah ne ya bayyana a wannan halittun kudratuha, daga kuduransa, ba wai kuduran ba fa, daga kuduransa ya bayyana. Zan fasara da bakin su ku je. Fa zaharat hadhihi al-akwana wal hujuba tanakkarat bi uyunil alamin kama ta'arrafat bi qulubi al-urraf al-udaba. الخلق كلهم أستار طلعتها وجملة الأمر قد صاروا لها نكبا. ما هي التستر في الأقوال من عجبي. Yace bal kaunuha ainaha, kaunuha ainaha fama tara ajaba. Sai ya ce fa ajaba radiyallahu anhu, sai yake amsawa ya ce ku sani ilam annal haqiqata hahuna, ma'anan hakika a wannan gurin huwal wujudul mutlaq, shine Allah. Al wujudul mutlaq Allah yake gaya wa su a istilahin sufaye, shine Allah alladhi yusamma, ana kiran shi a wani istilahin aina tamsi, ana fara wanda bai da nisba kenan, ba nisba. Wal amama ana fada. Sai da ya zo can kuma gaba sai ya ce yuridu annahu ahabba zuhura li ghairihi, Allah ya so ya bayyana a jikin waninsa.
Shi yasa sai ya samu wannan shi a shafi ta 3 734 na gabanin kenan, farko farko layin sama man kenan. Ya ce sai ya ce bisa ga faɗin sa cewa fa khalaqtu khalqan fata'arraftu ilaihim fa bi arafuni. Wannan hadisin kariya na ya kawo a matsayin shaida. Sai kuma ya ce kalmar sa tanakkar shine ma'ana ai an tanakkuru hahuna huwa al-ihtijabu anil ghairi, Allah ya shamake a jikin waninsa. A dai wannan shafi sai ya ce wa wala ha zahara al-wujudu tanakkar bihi ihtajaba bihi bi aini, yani bi suwaril mawjudati, wallazi ihtajaba huna huwa al-wujudul mutlaq bi suwaril mawjudati. Allah ne ya boyu cikin halittun sai suka bayyana a matsayin alloli, amma zahiri kuma halittu ne. Wannan shi Salatul Fatih malam. Eh mana yana a nan ma ya ce shafin da kansa ya ce ya anil wujudu al-mutlaq bi suwaril akwan. Ku duba kaɗan a shafi ta 734, ku zo 1 2 3 4 5, layi ta biyar kafin ƙarshe, layi ta biyar kafin ƙarshe, inda yake cewa ya'ani ina nufin alwujudal mutlaka, Allah ne nake nufi bi suwaril akwani, da suran halittu. Allah ne da suran halittu. Wal khalqu kulluhum, halittun gaba ɗaya, astaru tal'atiha, su ne suturan Allah. Wannan shine ma'anan halittun da suka bayyana a halatu ahadiyya kenan. Allah ne da kansa ya ɓoye kansa cikin halittu sai ya nuna halittun, amma ba halittun zahirinsu ba halittu ba ne, Allah ne. Wannan maganar malam wallahi don shahid na kawo, amma a jawai ne ba sa kirguwa. Ina kawo shahid ne kawai, ba sa kirguwa. Mu zo gaban sharhin har yanzu. Ai ban zo mana in yasi ba tukuna mako. Eh, ban zo mana in yasi ba. To inda yake sharhantawa farko na shautu janin yake wa futiyar magaliquha bi sababi wujudi sallama wa kharaja min suri adami ila suri wujudi wa min hijabi butuni ila nafsiha fi alami zuhur. Sai ya ce iz laula huwa, don in ba don annabi ba sallama, ma khalaqa Allahu mawjudan, ba wani abun da Allah zai halicce shi. Ayana ya faɗa, ayana Allah ya ce in ba don na halicci annabi ba da ban halicci kowa ba. Ayana Allah ya faɗa. Allah yana da iko ya cika duniya da irin maki sallama, zai iya kuma zai iya ba? Sannan ku zo mu zo sai ce in ba da shi bai halicci kwalito wala akhrajahu min al-adami ila al-wujud, bai fitar su daga babu ba zuwa akwai din. Fa hadha ahadu ma'anihi, wannan ɗaya daga cikin ma'anin kenan fa. Wasani na biyu daga ma'ana al-fatih ma ukulika shine annahu fata'a magalika abwabir rahmatir ilahiyya, annabi ya buɗe ƙofan rahaman Allah. Wa bi sababihi, dalilin annabi ne sallama, in fatahat alal khalqi, aka buɗe wa halittu ƙofofin rahaman Allah. In baka gane ba shine walaula anna Allah ta'ala khalaqa sayyidana Muhammadan sallama, in ba don Allah ya halicci ma'aiki ba, ma rahima makhlukan, da ba wani halittaccen da Allah zai rahamce shi. Okay, fine. Mun zo gaban hawadis la awwala laha. Mun zo wannan gaban ina miskiniya. Mun zo wannan gaban. Okay, ashe rahaman Allah yana da mafari. Ashe rahaman Allah yana da mafari. Faruwansa shine samuwar annabi. Da ya samu annabi sai ya fara rahamansa. Kenan kafin ya samar da annabi mene? Ba wani rahama. To ba wani rahaman. To ko da ma matsayin shine farkon halitta a barca haka, Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama ne kafin ya halarci kowane halitta. Wallahi tallahi, kafin ya halarci kowane halitta shi mai rahama ne. Bal ma aka ce kafin ya halarci kowane halitta ma shi mai halitta ne. E bal ma rahama halittan ma da kansa kafin ya samar da su shi mai halitta ne, mahalicci ne shi. Ba wai sanda ya samu su tukunna ya zama mahalicci ba, la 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 la.
Kafin su mashi mahalicci ne. Kuma kun ga ko da kanku kuka ce sabon abu ba shige ma Allah. To tunda sabon abu ba shige ma Allah, ya aka yi rahaman Allah ya zama sabo? Bai zama tsoho ba kamar zatinsa, sai da ya zama sabo bayan har ya samu da annabi sai ya fara rahama. Why? Me yasa? Farrahmatu min Allah ta'ala li khalqihi, rahaman Allah daga halittansa dalilin ma'aiki ne, haka suka ce. Wasalisu min ma'ani, akwai man ma'ana na uku, hiyal qulubu, zukata ake nufi. Zukata ne uku likat an rufe su ala shirki, akan shirka. Madina ko Makka kakaf mushrikai ne, zukatan kaf shirka a rufe. Mamlu'atun tanbihi, mamlu'atan bi, an cika ta da shirka, duk zukatan cika da shirka. Walam yajid imanun madakala laha, imani bai san inda zai shiga ba, sai da annabi ya zo tukunna imani ya samu gurin shiga. To na mota gaba ne. Oh, okay, akramakallah, annabi shine mabudin zukata. Kafin ma ke zo zukatan kakaf shirka ne a ciki, haka ko a rubuce ko shirka a ciki a zukatan, sai shine ya zo ya buɗe imani ya shiga. To amma kuma a jawahir mana juz'i na biyu kuka ce iyayen ma'aiki kafin annabi duk mu'minai ne. Kafin su aiki su haifi annabi ma iyayensa ma duk mu'minai ne. Yanzu kuma suka ce duk mushrikai ne. Wanne ne daidai, akramakallah? Kenan ashe kafin annabi ya zama annabi a Makka akwai musulmai kenan, har ma mu'minai ma akwai, kai har arifai ma ya ce, har arifai suna nan. To me annabi ya zo da shi ne? Me ma'aiki ya zo da shi? Tun da dama akwai musulmai, akwai arifai ma Makka da Madina, me ma'aiki ya zo da shi ne? To mu ku a gurin mu babu abunda baka ji Qur'ani yake ba, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin, wa ana awwalul muslimin. Baka ji wannan ba? Har ana karantawa farkon wanda ya dara annabi sallallahu alaihi Khadija ce. Ba karanta wannan? Daga cikin mata Khadija, daga cikin shehinai Abubakar, daga cikin yara Sayyidina Ali, duk baka ji wannan ba? Mu je har yanzu akwai gaban kafin zan tambaye ku akai, inda ci da kansa zai ce annabi da ma'aiki daidai wa daida. Dalilin satul fati fa, ma'aiki da annabi duk ɗaya ne, Allah annabi ne, annabi Allah ne. Ai zan karanto kuma in daga wa duniya gashi nan. Satul fati kenan fa malam. Mu je zuwa gashi nan, mun kusa gurin ma. Yawwa. Yace hatta dakhala al-iman wa taharaha min ash-shirki wa imtala'a bil iman wal hikma. Sai ya ce qawlu wal khatim liman sabaka min an-nubuwati wa risala. Abun annabi shine khatim, makulli yanzu. Cikamaki kenan ko? Cikamakin abun da ya gabata na annabta da manzanci. Amma shi kuma in ya ce waye annabta da walitaka. Dan karanto shi. Mu je zuwa. To shine yake cewa wa li anna khatamaha wa aghlaka babaha sallallahu alaihi wasallam fala matma fiha li ghairihim wa kazalika al khatim lima sabaka min suwari tajalliyat al ilahiyyati allati tajalla al haqq subhanahu wa ta'ala bi suwariha fi alami zuhuri. Ya Allah, annabi ya rufe, ya zama cikamakin bayyanan Allah a jikin halittunsa. Daga annabi Allah ya rufe wannan din. Da kafin annabi akwai halittu kenan, Allah yana bayyana a jikinsu, sai annabi ya zama shine ƙarshen wannan din. Tajalli mana shine bayyana, shi da kansa haka ya faɗa. Shehu Tijjani kansa haka ya faɗa. Allah yana bayyana, kuji, min suwari tajalliyatil ilahiyyati allati tajalla al-haqqu subhanahu wa ta'ala. Allah yake bayyana. Da me yake bayyana? Bi suwariha, da surorin halittu yake bayyana fi alami zuhur, a duniyan bayyana. Baka gane ba ne?
Zan kai ka wata gaban baka gane ba. A ina ne Allah annabi ya zama cikamakin tajallin Allah, kuma sai yake bisuwari haɗin zati ne, tajallin zati, tajallin ism ko asma, tajallin sifat, tajallin af'al, duka huɗu Allah yana bayyana. Zatin Allah yake bayyana a zatin wani, sunan Allah daga wani, sifar Allah daga wani, aikin Allah daga wani, shine mana bisuwariha, mana bisuwar tajalliyati arba'a kenan. To daidai wannan gaban ai kun ji mai yake cewa yana son sama awwal mawjin ya wajada Allah min fil alamin min hijab butuni fi waswali, amma kun kalla ba? To ka je shafi ta 561 kaga ikon Allah. Ka je 561, Allah da annabi duk ɗaya ne akan wannan. Kuma ka wuce 951, kai bari in fara da 951, bari in fara muku da 951, 951, 951. Allah annabi ne, annabi Allah ne. 951, 951, kuje 951, 951. Ai abubuwan suna da yawa, kawai karkarewa za mu yi wallahi. 951 zan zo kuma 934, wannan shine tafsirin na nan da yanzu shi ma bari sa har tukuna ba sai na ga wace tukuna zo. Allah da annabi duk ɗaya ne. Wai satul fati kenan wannan fa shi satul fati fa kuna mamaki ba? So dai muna cewa satul fati kafirce, wai suna ga kamar da gangan muke magana. Ga shi a rubuce littafin ku, mu muka faɗa ne? Ga shi a rubuce littafin ku, kun kala kun buɗe 951, ku bi shafi 95, ku zo layin ƙarshe chot daga shi layi ya kare. Yace haisu yakunu fi bisatil unusi bika haisu anta huwa wa huwa anta. Wallahi shine ma'anan hakikatul muhammadiyya satul fatih kenan. Tajallin da Allah yake, tajallin zati da zuwa zati. A sanda Allah kai Allah shi kai ne Muhammadu, Muhammadu ma kai ne. Gashi nan yanzu a matsayinka na musulmi, a matsayinka na musulmi ka yarda al-khatim lima sabaka shine Allah, shine annabi, annabi shine Allah. To me yasa kake wannan addu'a in baka yarda ba? Me yasa kana karanta al-khatim bayan gashi nan an fasa da bakin ku kuka fassara cewa shine manasa, shine annabi, shine Allah, Allah shine annabi? Ko a cikin yake cewa Allahumma salli wa sallim ala aini zatikal aliyya, don wancan tajalli da yake bisuwariha haka yace a kusa je zati a cikin kenan ko. To shine Allah kai salati kai sallama ga zatinka maɗaukaki. Wato fa Allah yayi wa annabi salati ne fa. Ya Allah kai salati da sallama ga zatinka, bai ce ba ga annabinka, a ga zatinka. Wato fa Allah fa kansa zai wa salati. Kai wa zatinka salati, salli ala zatikal aliyya. Shi da kansa ya fassara, bari ku je. Yace ya'ani ma'anarsa shine annal haqqa subhanahu wa ta'ala, shi Allah din da kansa tajalla ya bayyana bi kamali zatihi azzatiyya, kamar zati gaba ɗaya Allah ya bayyana. A me ya bayyana ya Allah? Fil haqiqatil muhammadiyya, daga ma'aikin Allah. In kaga annabi Allah ne kawai kai sai ka kalla, bai kare ba. Bari ku je har yanzu bai kare ba fa. Sai ya ce fa hiya laha tajalli na zati, zatin Allah da hakikar muhammadiyya din ka hada, aini zati aliyya yake nufin zatin Allah da hakikar muhammadiyya ka hada, ya ce kal mir'at, kamar madubi ne, kamar miro tattara fiha, zaka kalli fuskanka a ciki. Tsakanin Allah da ma'aiki kenan. In ka sai a madubi wa zaka kalla? In ka sai a madubi wa zaka kalla? Kanka. To wannan shine Allah da annabi. Wannan fa shine ma'ana al-khatim lima sabaka. Muna cewa laisa kamislihi, ba kaman Allah. Akwai kaman da yafi kaga kallon kanka amiro? Kallon kanka amiro yafi kaman ka a foto. Kun gane haka ne ba? Bayyananka, kallon suranka a cikin madubi Ya fi suranka a jikin foto. Kawai ba hakikar majas ne kawai. Allah da annabi kenan fa bai kare ba, bari ku ji har yanzu. Yace fa bi hadhihi alhaythi, a wannan matsayi, wa bi hadhihi nisba, a wannan nisba din kan ya kasance alhaqiqatul muhammadiyya ka annaha ainu zati. Shi annabi ma kaman Allah ne. Kama fa ka tashbihi kenan fa, ka annaha ainu zati. Bai fa kare ba fa, yace fa walam yakun hadha tajalli fil wujudi li ahadin min khalqihi. Wannan tajalli na al-khatim ma sabaka ba wanda Allah ya wa tusa kakaf sai ma'aiki yayi wa. Yace kana sallallahu sama aina zati. Yanzu anan ba tashbihi ma gaba da ba kadin ma'anan. Yace kana sallallahu alaihi wa sallama aina zati, annabi kaf shine Allah. Yanzu a baya cewa muka yi a gaban madubi kama ne ba annabi kaman Allah ba, anan yace annabi shine Allah. Bari in kara karanta, yace kana sallallahu alaihi wa sallama aina zati, Allah annabi shine Allah din. Yanzu kaya da wannan shine alkati ne masabaka. Yanzu ako dan da uwa ta haifi ta ce mu wai ba shine ma'ana alkati masabaka. Wannan kaga wannan halitta akwai shi a duniya magana. Yanzu wani musulunci ne? Annabi shine Allah musulunci ne? Tambaya na uku, annabi shine Allah musulunci ne? Na biyu, annabi yana kama da Allah musulunci ne? Annabi photocopying Allah musulunci ne? Kun gane wani abu? Zan karkare da wata gaba a nan don na dan tafi kadan. Wannan gaba na yanzu ka manta annabi da Tijani ba, don saƙon in Allah ya fita. Eh, ƙwarai kuwa. Sannan a shafi ta 868 shi ma annabi madubin Allah ne. Shafi ta 923 annabi madubin Allah ne. Anan nake magana, ina so in dan so maradin haka ne. A shafi ta 563 annabi shine kamala zatin Allah. 563, 563, 563, wanda ana ma akwai tanazulat magashi na rubuta. Allah a halan ahadiyya da halaran ubudiyya dukkan annabi ne. Gashi na wallahi rubuce tanazulat gashi nan inda yake cewa in karkare matukuna. Yace menene? Yace wa ta'ala subhanahu wa ta'ala wa awjadaha subhanahu wa ta'ala mujtamila ala jami'i zawati wujudi min al-azli ila al-abadi. Yace wa hadha tanazzulu thani wa tanazzulu al-awwal kilahuma majmu'ani fil haqiqati muhammadiyya. Sanda Allah ne kaɗai ba wani halitta ma akwai annabi. Kun gane? Kuma bayan ubudiyya ma akwai annabi, ko ta komai na Allah ta tara tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu sanda akwai Allah ba annabi, ba wannan lokacin. Ba taba yi ba wai akwai Allah ba annabi, wallahi ba taba yi ba. Gashi a rubuta haka suka faɗa. Ai ni ban ga dan da uwa ta haife shi har yanzu ba wallahi mala. A ban gani ba, na ransa da Allah. A haba mala. Baka ji ba miskiniya suka ce? Miskiniya kwana suka faɗa? Suka ce sanda annabi Ibrahim yake roƙo ma wa ba asfihim rasulan min anfusihim, ma fa annabi yana nan. Kai ba ma haka ba, sanda aka halicci annabi Adamu ma kafin a sa masa rai ma annabi yana nan a saye da ransa. Miskiniya. Kuma sun zo maulidi sai ce maulidi ake, to maulidi uban wa kuke yi? Tunda ma'aiki dama yana nan a halicci a ajiye, komai sai yana nan, maulidin uban waye kuke yi? Ai mana malam tambaya ne ainihin ko? Tun da ma'aiki da jikinsa ba ma rai ba fa yake ba, ba ma rai ba fa, jikin gangan jikin ma akwai tun kafin annabi Adam a halicce.
To tun da gangan jikin dama akwai halitta, to maulidin uban waye kuke yi? Tambaya ne na yi fa. Yawwa, a ba mu amsa, maulidin baban waye kuke yi da nan? Abun sai dai in yi wallahi haka haka, dan ba son ci muku lokaci da yawa, na saƙon kawai ya fita ne. Sannan kuma shafi ta 933, kun ga muka ce yanzu suna cewa maki sama kaman Allah ne a madubi ko na ɗaya, suka ce photocopying Allah ne na biyu, suka ce kai Allah ne ma ko duk wannan a hakikatu Muhammadiyya ba. To a shafi ta 933 a nan suka ce wannan mafa ƙaramin aji ne. Wannan ma 933 bai karanta muku, wannan ma ƙaramin aji ne fa. Eh, annabi shine Allah mafa ƙaramin aji ne. Wannan abun kuka ne wallahi. Eh, 933 ku buɗe 933. Hakikatu Muhammadiyya muna magana annabi Allah ba shi ma ƙaramin aji ne, bari ku ji. A 933 a ƙarshe layi ta biyar kafin ƙarshe ya ce wa amma hakikatul ahmadiyya, akwai hakikatul ahmadiyya, ya ce fala matma li ahadin bi naili ma fiha fal hasilu anna lahu sallallahu alaihi wa sallam makamaini, makamu haqiqatil ahmadiyya wa huwa al a'la, wannan shine babba, wa makamu haqiqatil muhammadiyya wa huwa adna, shi ƙarami. Ƙaramin ne fa annabi shine Allah din fa. To tunda ƙaramin annabi shine Allah, to ahmadiyya na shi waye? Eh malam, tunda ƙaramin mazan shine annabi shine Allah, to babban shi kuma annabi shi waye? A aini zan ba da amsa. Aini bana bari baya da kura ai. Zan karanto inda suka ce annabi yafi Allah. Ni Ahmad Mahmud Ahmad. Aba malam. A nan ba na san akwai mala'iku malam. A nan na san fa akwai mala'iku fa. Duk abin da na fa suna ƙofa na sani fa malam. Kai zan karanto gurin. Ina zuwa. Dare da dare da dare na wasu kero. Sunan littafin. Sunan littafin da wannan magana yake cikin Risalatu Tauhid. Kai kana kallo? Sunan Risalatu, ka shiga Google yanzu man kana so. Ba ma sai ka dogon Google ba. Ka shiga Google ka sa ɗaya cikin biyu, ko ka sa Risalatu Tauhid al-musamma kenan shi, ko kuma ka sa Taqwiyatul Iman. Taqwiyatul Iman. Wani tafi kenan fa. Taqwiyatul Iman ka sa ka zo shafi ta 61 61 161 161 161 kenan. Ka zo shafi ta 161, shafi ta 161. Bude mun, buɗe mun, buɗe mun. Shafi ta 161 ka kalla. Wa yaqulu ba'duhum.
Anuna camera.
Kyamara tana ɗauka to bari juya ka kwaba da wayan magaba da yawo. Ya ta ɗauka ba damuwa. Wa yaqulu ba'duhum, waɗansu sufaye suna faɗin in shabita jawahir mani kenan, shabita 923 suka ce annabi shine hasken Allah zunzuruto. Kai wallahi hakan ma yayi nisa, hakan ma yayi nisa malam. Kai a shabita 384 ya ce Iblisu ma daga annabi aka halice shi. Shabita 3 kai ko da a ce babanka. Shabita 384 384 384 gashi nan 384. Bari samu muku gurin daidai gaban. Ya ce Iblisu ne daga hakikatun Muhammadiyya ne. Sai da ba mace na ce wace Iblisu fa haka ya faɗa. Fito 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 mana isnani isnainiya alloli guda biyu. A wannan takarar ai wala gara Bible.
Wallahi gara Bible a wannan takardar. To ai Bible din Allah uku ne.
Na'am.
Shi wannan fa kowa Allah ne fa. Ba gara Bible ba? Bible fa Allah da Annabi Isa da ruhi guda uku alloli ne, kuma suka ce mai hululi ne. To shi wannan fa komai ma Allah ne fa. Ai yanzu da rashin lokacin da zan kata muku aladu ma alloli na nan. Wallahi alade da kare da biri.
Na'am.
Ai da nazo maganan Iyasi sabuwa suna da yawa in ka tafko wannan ya zo ka maganan Iyasi kaga ka satuwa ba kun ga nan yadda na yi zane a cikin ta a ciki na kawo number na kun gani kun ga yadda Allah kun ga wannan number 9 number 562 ɗin nan Ku je ku duba 562 suka ce duk abun da kaga a duniya ko me yake abun ko ya sura amu yake shine annabi.
562.
Yanzu ana magana Alkarmawi wanda ya ce ka gara kuma Allah ka gani, annabi ka gani ko in ka gara kuma annabi ka gani haka ki faɗa ba. Wallahi a Jawahirul Ma'ani gashi ka je ka duba, ka je ka duba Jawahirul Ma'ani 562 562 ko kuma ka je ka duba 862 afwan 862 a Jawahirul Ma'ani, ka je ka duba 862 a Jawahirul Ma'ani. Duk abun da ka kalla na halitta a duniya jikinsa ko ya yake, kalansa ko ya yake, haka ya faɗa fa, ya ce wannan abun annabi ne. To a duniya in dai halitta ne ko ya yake, ba kare a duniya, ba alade a duniya, ba doki a duniya, duk waɗannan yanzu don ubanka annabi ne. Wallahi lokacin kun ne tawayayyen lokaci ne, in ba ka ba ai kun kallon abubuwa da yawa malam. Na ran sai da Allah wallahi ta'ala. Wai a cabi ta 84 annabi kai wani sai man kana faɗa ma gashin jikin yana tashi wallahi tallahi. Allah duk da na saba da abun amma wallahi abu ma sai a hankali kaga ka ne wai annabi a yawa abubuwan ne ga wada ne na yi sani ma yawa. A wannan na she wannan na wannan akwai 283 tukunna wannan ina kasa ne akwai 28283 inda yake cewa shaidani shayatin jam'i ba shaidanu daga annabi aka halicce su, wutan jahannama daga annabi gashi nan malam.
Subhanallah.
Yanzu kai Allah ko daga wannan karatun ba ka sami tarika ba, ko daga wannan ba za ka sami tarika ba. Bari karanta muku kuje. Yace daga ran annabi aka halicci mai aljasamu zulmaniya jukkuna masu nauyi, sai yace ka shayatin kamar shaidanu. Shaidani daga annabi aka halicci shaidani. Sai kuma yace wasa'il ajsamil kasifa wal jahimi wa adrakiha, wutan jahannama da gidajen da ke ciki ta duk daga annabi aka halicce su. Kai ba ka da hankali. Ni ina nake, ina ne nake nema? Wajen Iblisu nan? 384 ba? 384 ina ne? Yawwa gashi nan 384. Ku zo layi 1 2 3 4 5 6 na 7. Ruba layi na 7 a 384. Yake cewa wa amma fil mashiya fa iblis far'un anil haqiqatul muhammadiyya. Iblis wani sashi ne na annabi. Iblisu duk wannan mu muka rubuta ne wannan littafin ne? Mu muka namu ne? Yanzu wannan kuna ga kiyaya muke muku? Ku taba mana annabi mu yi magana ko ku ce mana ku kiyaya? Ah, kaji ba malam fa. Ku taba mana ma'aiki ku mai da shi komai mu zo mu yi magana ko ku zo kuna surutu. Gaba na ƙarshe inda da hali inda suka ce duk abin da yake tafiya kan kasa annabi ne. Yana da kyau na wajen karanto shi. Duba daga ɗaliban ilimi. Duk abu da yake tafiya a doron kasa wai annabi ne. San kokolwan nawa caji shi ya yawa wannan. Allah wallahi.
Yawa 613. Jawahir Ma'ani 613, Jawahir Ma'ani 613, 613, volume 2, 613, volume 2, 613. Bari in karanta ku gurin ku gani. Duk abu na kaga a duniya yana tafiya doron kasan nan, ko me abun yake, ko yana da kyau, ko ma me aka yi da shi, wannan abun wai shine annabi. Bari ku ji. Shafi ta 613, a layi ta 1, 2, 3, 4, na biyar kenan. Surorin halittu yake cewa wa ma suratul kauni, wa ma suratul kauni, babu wani suran halittacce illa sayyidana Muhammadan, wannan abin Muhammadu ne. Wai kuna zanga-zanga, wai kuna akai karmawi, akwai karan karmawi, ba fa karmawi ba, kusa dokan a hana sai da Jawahir Ma'ani a garin ku kakaf, shine dokan fa, shine daidai. Allah kana ga wannan magana, duk abun da kaga daga halitta a doron kasa ma'aiki ne. Sai kuma yace wa kullu ma tarahu fil kauni, duk abun da kake kallo daga halittu, fasuwaru, surori daban-daban, wal ashkal, yanayin jikinsu daban-daban, mukhtalifatul mabani, wannan da tobo akai, wannan da katako akai, wannan da ko da me akai, wannan abun almuttahidatu waqi'a fi jismi wayin da suka tattaru ko a jikin guda suka fito, dukkan wannan abun ma ko daga 'ya'ya cikinsa ba su yi kama da shi ba full 100%, wani sashi suke kama da shi. Ma'aiki na daban ne. Amma ka zo ka ce mana duk abin da kuke kallo a duniya, mun ga akwai arna a duniya, akwai aljanu a duniya, akwai masu kyau da mara kyau a duniya, ka ce kakaf ɗin gaba da annabi ne. Ai na gaya muku annabi su namu daban ne, wallahi wallahi daban ne, Allah daban ne. Jama'a ku yi haƙuri, akwai waɗansu da suka buƙaci tun ba ma 'yan gari nan ba suke son fasara da abin da yake tajalli annabi ne. Kuma a nan Jawahir Ma'ani shafi ta 934 aka ce a wannan halaran Allah baya tajalli sai dai in abun Allah ne. Eh, ku je karɓi Jawahir Ma'ani shafi na 934, Jawahir Ma'ani 934. A halaran nan idan Allah zai tajalli, to ba abun da yake tajalli sai abu shi ma dan Allah ne. Ba ma na cikin wannan fasaran Inyasi ne Salatul Fati. To yanzu kaga a fasaran Inyasi annabi Allah ne, a fasaran Tijani annabi Allah ne bisa ga Salatul Fati. Kuma yanzu har yanzu kana addu'a nu tabunnu kaga kabbara na uku da na huɗu a cikin kasu suka wuce. Duk da kabbara na uku shine sharuddanta. To daga ciki akwai ai ka yadda annabi Allah ne, ko ka yadda kuma maganan Allah ne. Kaga wannan shine kabbara na uku. Kabbara na huɗu shine tana da Qur'ani 6000. Kaga mun mata kabbara hudun gaba da kenan ko? Ta bunnu ko ba ta bunnu ba?
Allah gafarta mata.
To idan nace Salatul Fati kafirci ce, na yi kuskure? Na yi laifi? To ‘yan uwa, ba mun karanta ba ne don mu bakanta muku, wallahi ba don wannan ba ne. Ina da yaƙini akan cewa ba ku sani ba ne, shi ya sa na sanar ku yau ɗin, ba wai kawai in bakanta muku, ku je ku duba haka ne ko ba haka ba ne. Idan haka ne ka zo kai mu zama ahlus sunna kak gobe kawai. In kaki mun dama mun karanta ne li yuhlika ko li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Gaba na ƙarshe minti 5 kawai, dan Allah kar kowa ya ɗaga hannu sai dan tarika kawai. Kar kowa ya ɗaga hannu sai dan tarika kawai. A ku yi shiru. Dan tarika, kar in bar gurin kana babatu gani a gaban sifika. Za a ba ina sifika da za a ba shi, yawwa gashi nan za a baka kai magana don shi ma muka zo da shi. Salatul Fatihi Na farko kafirci ne. Tijjaniya da kanta ma kafirci ne. Hakikatu Muhammadiyya ma kafirci ne. Ko musulunci ne za ka yi magana ga sifika. Batijjani nake nema, ina dan Tijjaniya Maiduguri. Kun ga oganku baya yin haka. Oganku baya yin haka Maiduguri. Bai saba iya yi ya ce ina mai magana da wallahi zan halarta gurin. Dan Allah ina zan tarika. Don Allah ina dan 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 tarika. Subhanaka allahumma wa bihamdika. Akwai tambaya ko me? Yace me? Lokacin mun tafi ne ba me malam wannan ya zama mene? Kansa. Idan suka ansa wannan tambayoyi to mun yadda za su ji za mu bi a ko na kyauta billahi azim gobe zan bi hanyar Bauchi. Gobe zan yi Bauchi malam. A waye bayran fera mana kai kana ga miskini mata mutu a ganan bale bayran fera. A dan tarika ne. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.